Faɗa ya kaure tsakanin ƙasar China da ƙasar Japan, yayin da ƙasar ta China ta sako wasu ruwa waɗanda ake ganin cewa za su iya samar ma duniya gaba ɗaya matsala. Gada dai ku manta, kuna sauraron waɗannan labaru ne daga Awa 24 Kannywood TV. Ga dai Abis Fulani ɗauke da sauran ƙarin bayani. Gada ka mantawa, idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai muna subscribing, kai muna sharing. Mun gode.
A halin yanzu fa faɗa zazzafa ya kaure tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar Japan. Kuma wannan faɗa kusan ya shafi kowa a duniya. Wanda ba su sani ba, an waye gari ƙasar Japan ta fara zubar da gurɓataccen ruwa mai bala'in yawa a cikin ruwan teku. Wanda wannan ruwa zai kashe halittun da ke cikin ruwa na farko, sannan zai gurɓata kogin kanshi, sannan kuma zai gurɓata muhalli wanda zai iya shafa kowa a duniya baki ɗaya. Kamar kuka gani a saman hoton nan, ƙasar China da ƙasar Japan maƙota ne, ruwan ne kaɗai ya raba su. Kuma wannan gurɓataccen ruwan da suke zubarwa, ba ƙasar da zai fara shafa da ya wuce South Korea, China da kuma sauran maƙotansu. Su ko ƙasar Japan sun ce ba abin da zai hana su kwara da wannan gurɓataccen ruwa a cikin teku. Mun sun ɗauki tsawon lokaci suna tara wannan gurɓataccen ruwa, ba su so su zubar da shi, yanzu kuma sun rasa yadda su yi, ba su da wajen da su ajiye shi. Kuma bugu da ƙari, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba su izini da su kwara da wannan ruwa a cikin teku. Domin su ma idan suka ci gaba da ajiye shi, zai iya gurɓata musu muhalli kuma ya iya kashe musu mutane. Manyan man shugabanni na duniya da kuma ƙasashen duniya sun zo sun ce ba su yarda da wannan zubar da gurɓataccen ruwa da ƙasar Japan take shirin yi ba. Sun ce wannan gurɓataccen ruwa zai shafi mutane kowa a duniya. Aka ce muku labari, ƙasar China ta haramta shigo da duk wani kayan abincin ruwa daga ƙasar Japan. Ba har yanzu duk wasu maƙotan Japan suna can suna ta faman zanga-zanga akan ba su yarda da hakan ba. Taka ce muku labarin ta yadda za ku gane, kamar yanzu alal misali mutum ne yake jin kashi. Kun san idan ya kai wani martani ba a iya riƙe shi. Dole dole sai an fitar da shi. To ƙasar Japan yanzu suke su fitar da wannan abin daga cikin su. Kuma dole idan aka fitar da shi kuma zai yi wa mutanen wajen wari. Bambancin kashi da wannan kawai, shi kashi yana iya zama taki. Shi kuma wannan kawai sai dai gurɓata muhalli. Shin me ra'ayinku dangane da wannan batu? Allah sa mu dace.
Mu dai yaren mallam muke, ba mu wuce amin ba. Sai dai mu ce Allah ya sawwaƙe. Kada dai ku manta, waɗannan labaran sun zo muku ne daga Awa 24 Kannywood TV. Channel ɗinmu ba ƙarya ba ƙage ciki. Duk abin da kuka ga mun kawo muku, sai mun tantance da sahihin labari ne sannan mu kawo shi. Mun gode.